Allah zai amsa, amma ba haka ake so ba. Ba daidai ba ne a ce za a yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau 1000. A'a. Ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba ta wuce ka faɗa sau biyu zuwa ko sau uku ba. Lokacin da kake cikin damuwa ko kake cikin tsanani, to shine kawai zaka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na kai ta faɗa har ka manta ka watsar. Amma ka ce za ka yi wuridinta, a'a. In za ka yi wuridi, sai ka yi wuridi na la haula wala quwwata illa billah, ko kuma istighfari, ko amanar rasulu, yawwa, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Amma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba ta cikin azkarin da zaka zo ka ce za ka yi wuridinta. A'a, ita ana faɗarta ne lokacin da aka samu kai cikin hali da ka tuna tashin hankalin, ka ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ka samu ɓacin rai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu laifi mutum ya ta faɗa ya ta faɗa har lokacin da wani abu ya ɗauki masa hankali dai na faɗa. Amma ya zauna zai karanta 1000, to ai ba daidai ba ne wannan. Na farko dai Allah ya saka miki da alheri da kika yi sa'a kika zama cewa kina yin wannan, cewa ki tari mijinki da ya zo da kuma sansa da kike yi da shauransu. Allah ya saka miki da alheri. Abin da ya kamata ki fahimta shine ta yiwu shi mijinki ba shi da wayewa da gogewa irin yadda mace na zuwa ta ce "Hi darling", ki rungumi kayanki. Ta yiwu ba shi da wannan wayewar kuma baya jin wannan wani abu ne. Ta yiwu irin mutane ne da basu ma san irin waɗannan ba, ko baya cikin abin da zai dame su ko yake ba su sha'awa. Da haka kawai abin da zaki ke dai da ya zo, a sannu da zuwa, sannu da zuwa, da kin gan shi akan waya kada ki masa magana, a kawai ki ce sannu da zuwa. In baya kan waya wannan babu laifi, ki je ki tare shi da runguma, wannan babu laifi. Amma ki tsaya ki karanci mijinki, yana da wayewa da gogewa da fahimtar cewa wannan abin da yake wani abu ne na jin daɗi da ƙauna da soyayya, ko ba shi da wannan fahimtar. To kin gan ba shi da wannan fahimta, ki tsaya akan sannu da zuwa, an da lafiya, to alhamdulillah. Ai na ga alama kamar ka gaji, bari a sa maka ruwan zafi kai wanka, ko kuma ga abinci kaza kaza. Yawwa, in ko ya zama na a'a lokaci lokaci ne kan shigo yana yin waya da wani, da haka yake so ki ƙyale wannan, kin ga wannan ba za ki ɗauki wannan da zafi ba. Akwai wani lokaci da wata da ta zo daga wata ƙasa, irin ƙasashen nan da suke da al'adarsu da ɗabi'arsu shine mace ta yi wa mijinta kabo ta kuma rungume shi, kuma in ya zo ya zauna ta kan ɗan mammatsa masa ƙafa da shauran abubuwa da mata sukan yi, ko ta jingina a jikinsa ko wani abu. To shi ba shi da wayewa da gogewa, kawai shi abin da ya ɗauka aure a yi jima'i ko ta yaya a tashi shi kenan. Bai san wani abu na soyayya ko na jin daɗi ko na wani abu mai kama da wannan ba. To kawai sai ki sa ta a gaba, shi fa gaskiya wannan karuwanci karuwancin gaskiya baya son irin wannan karuwanci. Da haka yarinya ta dinga lalacewa, tana ganin kawai duk abin take don ta faranta masa rai, shi kuma ya ɗauke ta a matsayin karuwa. Yana ganin karuwa ba wai don yana jin ita karuwa ba ce asalin, amma yana ganin halin karuwai take yi. Da haka yarinya ta dinga lalacewa, duk ta rame ta ƙanjame, aka kasa gane dalili, sai daga baya da aka bi diddigi a hankali, ƙawayenta da ta amince da su suna magana take gaya musu. To kaga irin wannan, za ka sami irin wannan miji garau-garau wanda yake ba shi da wayewa da fahimta. To in ko ya zama ba rashin fahimta ba ne, a'a, ke ce wani lokaci ake samun wannan cikas, ya shigo yana waya, ke kuma abun nan, to ke kuma ki dinga zargin wai ko da mace yake yi. Wannan ɗabi'a ce ta mace, zargi abin da babu shi ta hararo shi. Ki kaza bai kamata ki ɗauka da mace yake magana ba. Amsar da za a baki dai, na farko ki yi haƙuri, na biyu ki karanci mijinki.
Shin wannan miji naki yana da sha'awar irin waɗannan abubuwa da suke baki sha'awa kike son yi ko babu? Na uku, ki yi ƙoƙari ki ga in ya shigo da waya, to kawai ki ce sannu da zuwa, an dawo lafiya, lafiya lau. In ya shigo ba waya, ki jarraba. In kin ga cewa da ya shigo da waya da bai zo da waya ba, bai damu da ki zo ki tare shi da wata runguma ba, to kin san baya sha'awa, baya shi da irin wannan ra'ayi. Shikenan sai ki bar shi a yanda yake cold fish da ake cewa, a matsayin kawai wato garau garau. Shikenan, salamu alaikum, ka dawo lafiya, sannu da zuwa, lafiya lafiya, ina abinci na? A'a, bari a ɗauko maka kaza kaza. Ko za ka yi wanka ne? Na kamar ka gaji kaza. A'a, ba wanka zan ba, ba wata gajiya. To madalla. Sai ki lallaɓa shi ki bi shi haka kawai. Ki an ce in ka san halin mutum sai ka sha maganin zama da shi. Da yawa mutane ba su san irin abin da mace take so ba. Ko wata da babban burinta kawai a ce ina ma da ta tare mijinta ya ɗauke ta ya jefa ta kan gado, kamar yadda take gani a fim ɗin Indiya. To shi ko mijinta ma bai ma san meye wannan ba. Da haka wannan abin yana ci mata tuwo a ƙwarya cewa ta ci wannan burin amma gashi mijinta bai mata wannan ba. To har waɗannan abubuwa haka suke. Su maza kuma suna da kuskure babba, sun kasa fahimtar ɗabi'ar ƴa mace da abin da ƴa mace take so da yadda take tunani. Sun an musu misali da cewa mata suna son kallon fim ɗin Indiya saboda suna ganin soyayya, suna son kallon fim ɗin wasan kwaikwayo saboda nishaɗi da abin dariya da soyayya. To su kuma maza sun kasa gane wannan saboda an riga an gina su a kuskuren addini. An nuna musu a addini wannan abin saɓon Allah ne, saboda rashin wayewa da rashin ilimi da rashin sanin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin rayuwa wadda take ta ɗan adam. Da haka sai ya zamana da yawa mata suna cikin ƙangi na rayuwa saboda mazajensu ba su san yadda ake rayuwar soyayya ba. Su abin da suka sani kawai a yi hira, wani lokacin ma ana hira na cin magani, ana yatsuna, ana cin ƙasaita kamar tana magana da sabon sarki ko kuma sabon honorable misali, ko irin sabon mai kuɗin na ya soma kuɗi, matashi ya yi kuɗi, yana ganin kamar duk duniya a hannunsa take. Da haka shi ne muhimmi dai ku mata ku fahimci mazajenku, ku gane kawai duk mijin da kika samu ki karanci halinsa. In yana da sha'awar nishaɗi da soyayya, madalla. In ba shi da sha'awar nishaɗi da soyayya, ki rayuwa da shi a yanda yake fahimtar rayuwarsa, don kada ki tada hankalinki.
Allah ya saka.
Kamar yadda shi ma kan sami namijin da yana son soyayyar, amma ita ko matar ita ma wata cold fish ce, bata ma san soyayyar ba. Wata ma ita a wurinta tana ganin kawai abin kunya ne, ko da tana so amma ba za ta yi ba da kada ya ɗauka ita 'yar iska ce, ce a ƙila ma ashe 'yar iska ce ma, ko kuma fitsararriya ce ko kaza. Ba ta san cewar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, duk da malamai suna magana a kansa, cewar a fili mai kunya, a cikin ɗaki mara kunya. Kaga cewa a lokacin take waje ta zo mai alkunya, amma da sun kaɗe ta da mijinta ta cire kunya ta ajiye gefe guda. To amma ba su san waɗannan abubuwan ba, da irin abin da su Imamul Ghazali suke magana duk ba su sani ba. Da haka matsalar shine cewar an karantar da mutane rayuwar aure a ruɗe, kuma aka sa addini a ciki, abin da yake ba haka addini ya ce ba.